Ga yadda wasu malaman suke challenge ɗin 'yan Shi'a da Shi'anci ba dare ba rana, kullum a yi ta ɓatanci, a ƙirƙiro ƙarairayi, a yi ta jingina wa 'yan Shi'a, sai da aka sa tsaron Shi'a a zuciyar kowa a ƙasar nan.
Kai Trump, baka da hankali, wallahi baka da hankali. Ba a faɗa da 'yan Najeriya, mu majorityn mu musulmai ne. Wallahi, wallahi a cikinmu akwai mayu wanda ko magana suka yi maka baki ka shiga uku. Wallahi baki kawai wani in yi ma, wallahi ka shiga uku. Wallahi baki kawai, wallahi in wani ya maka ka shiga uku. Wallahi ka bi a hankali, ƙwara ka zauna a baka labari. Mu wasu irin mutane ne da ba ma faɗa, shi sa ma mu muke zaune kalau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ɗan Izala ya yadda da mayu saboda ya ga bala'i. Kai, Izala bala'i ne wallahi. Kai, mutanen da wallahi ƴan comedy ne wallahi. Kana so ka sha comedy wallahi, ka yi nishaɗi, ka saurari irin wa'annan malaman, ka riƙa sauraron su, kana bibiyar su. Wallahi za ka sha dariya sosan gasken gaske. Yau kuma ɗan Izala da akwai mayu a cikin su ma akwai mayu. Kai, kaga wannan shirme, su inda gaskiya ce ba su bi ta ba. Gaskiya ba za su bi ta ba. Da bala'i da masifa su a ciki suke tsindim. Kuma su yadda suke cikin ta tsindim haka suke so al'ummar musulmai kowa ma duk duniya shiga cikin wannan bala'in da suke cikin shi. Ba sa ganewa. Eh, ba sa ganewa kwata-kwata, kwakwalwar tasu ta dishe. Ai duk wanda ya ce ya hana babarsa wani bacci, to tasa ma ba za ta yi bacci ba wallahi. Haka ne, wannan gaskiya ne. Ai in bin umarnin manzon Allah, kaucewa tafarkin tsarin manzon Allah, a koma bin wasu ra'ayin wasu can daban, a zuwa ɓata mutane kwakwalensu, a cutar da al'umman manzon Allah. Wallahi Allah ba zai bar irin wa'annan mutanen, ba zai bar su haka kawai ba. Dole a sa musu hauka da ruɗu da ruɗani su ci gaba da ruɗewa. Wa'anda suke neman shirya, Allah ya fahimtar da su su gane wa'annan mutane ruɗaɗɗi ne, sun riga su ruɗe, kuma sakamakon saki hanyar fiyayyen halitta shi ya jefa su cikin wannan halaka. To da Allah yanzu kai malami mai mayu, yanzu da Allah ba ku da mayun da za su yi ma Bello Turji irin wannan hararan ko maganan da zai mutu? Ba ku da shi? Ba ku da a duk da gangan kenan ma a taƙaice da renin wayo kuka ƙirƙiro Bello Turji kuna wai ka ji dan Allah dan Annabi wannan maganan da yake faɗa. To yanzu dan Allah masu hankali, masu tunani daga cikin ku inda suke gane ku suna bari. A wannan ma aya ce, gaba ce da zai sa daga cikin Ahlus sunna mabiya wa'annan azzaluman malaman ɗin, makiya Allah, makiya manzon Allah. Wannan babbar aya ce da zai sa su gane, su ƙara fahimta, masu fahimtar kenan. Zai samu su gano cewa lallai wa'annan mutanen matacci ne, sun bata, ba su da hankali. Ai sai su yi muku tambaya. To tunda malam kuna da irin wa'annan mayun masu irin sun kalli mutum ko suka yi magana wani abu zai mutu da sauransu, me yasa suka bar su Bello Turji? Me yasa suka bar su? Dan Allah akwai wata masifa, ka ji buɗe bakin shi da yake yana cewa wai ana zaman lafiya a Najeriya, zaman lafiya ake a Najeriya, wanda yanzu halin da yake ciki wallahi ƙarya yake ya ce zai kama hanya da ƙafa, da ƙafa daga inda yake, ba wani security ba komai, haka kawai ce zai je kasuwa ya je siyo abu ya dawo. Amma ka ji abin da yake fara, kuma duk tafiyan da yake yana jin tsoro za a iya kawo mai hari ta baya ko ta gaba ko gefe, kowane guri za a iya far masa. Amma ka ji abin da yake fara, wai suna zaman lafiya a Najeriya. Wannan mutanen wallahi tallahi, ai idan kunne ya ji gangar jiki ya tsira. Wallahi duk lokacin da aka ce ma wai ku ba madubin ku fiyayyen halitta ba ne ba, madubin ku ba shine abin da Allah da manzonsa ya ce ku yi ba, ku ra'ayinku ne za ku yi, wallahi za ku ga ku a ra'ayin naku. Wannan shine abin da yake faruwa kenan.
Najeriya ma a kashe kuma ba abin da zai faru.
Idan an cuci musulmi, ina ya kamata ya je kai ƙara? In dai har Kirista zai tafi Amerika ya kai ƙarar musulmi, mu idan an cuce mu ina ya kamata shugabannin addini su kai ƙara? Sai mu kai Rabitatul Alamil Islami, sai mu kai Saudiya, ko mu ba mu zauna ba su da iyaye ba? To kusan in malamai sun je Saudiya, ƙarar me suke kaiwa? Ƙarar musulmi dan uwansu suke kaiwa. Idan malamai sun tafi duk shekara bayan an gama aikin haji, ana meeting da malaman da ƙasar Saudiya ta ba su wakilci a Najeriya, wanda suke wakiltar da'wa irin ta Saudiya a Najeriya. Duk shekara idan an kare aikin haji suna shiga su conference meeting da su. Menene matsalar ku a Najeriya? Ina ake?
Ina aka tsaya kuma ina kuke so a je? Duk shekara sai an yi wannan zaman. Idan sun tashi ba da rahoto, sai su ce matsalar mu Najeriya, sai su ambaci musulmi, sai sufaye ne matsalar mu. Sai a ɗauko kuɗi mai tarin yawa sai a ba su, a ce ku je ku yi maganin sufaye. Kaga sun kai ƙarar musulmi ɗan uwansu, su kuma wata su kai ƙarar musulmi gaba ɗaya. Sai a ɗauko kuɗi mai tarin yawa a yi sponsor ɗinsu, a ba su maƙudan kuɗaɗe, a giggina musu masallatai, a ba su Media mai ƙarfi.
Sai a ba su maƙudan kuɗi. Ai da kaga yadda wasu malamai suke Challenge ɗin 'yan Shi'a da Shi'anci.
A ce ku je ku yaƙi sufaye. Kuɗin da ake ba su Ba wai ci gaban musulunci ba.
ba dare ba rana.
Idan shekara ta zagayo,
Kullum a yi ta ɓatanci, a ƙirƙiro ƙarairayi, a yi ta jingina wa 'yan Shi'a.
Sai da aka sa tsaron Shi'a a zuciyar kowa a ƙasar nan, mahaukatan. Amma akwai makarantar da ba zan manta ba, a garin nan aka buɗe ta. Makarantar farkon lokacin da aka buɗe ta, uniform ɗinsu farar riga ce da baƙin wando. Aka ce masu, to ku kun sa baƙin wando da farar riga, za a ce 'yan Shi'a ne. Dole makarantar suka canja uniform saboda an ɗauko kwangilar yaƙar Shi'anci. Da aka so sai aka koma aka ce yanzu babu sauran ɗan Shi'a ko ɗaya a Najeriya, an gama da sufaye, babu sufi ɗaya, babu 'yan Shi'a ko ɗaya. A meeting ɗinsu na bana, bayan an gama aikin Arfa, an gama aikin haji, sun shiga meeting da mutumin da kuma sun ɗauka nasu ne, kuma shi ba nasu ba ne. A nan muka samo liket ɗin.